Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da ƙara kasance da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashi ta mai albarka, wato Arewa Fixia. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin matan TikTok Hausawa guda 15 da suka fi shahara a kaf Hausa TikTok. Kamar yadda kowa ya sani, a yanzu haka manhajar TikTok kusan ta danne duk wasu social media, musamman ganin cewa yadda ake ɗora bidiyo irin su comedy, waƙoƙi da kuma bidiyoyi na ilmantarwa irin na wa'azuzzuka da kuma ilimin boko na zamani a duka a cikin manhajar. To mu a nan ɓangaren namu na Hausawa akwai wasu mata wanda suka shahara wanda muka zaɓa muku guda 15 daga ciki wanda suka fi kowa shahara a cikinsu. So ku biyo mutum da farkon nan bidiyon har ƙarshe domin ganin su ɗaya bayan ɗaya da kuma ta ɗaya wadda ita ce tafi kowace jaruma shahara a cikinsu. Amma kan mu shiga cikin bidiyon, kar ka manta idan ne farkon zuwan kan ta mai albarka ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sayar da ke da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Da farko za mu fara da fitacciyar jarumar TikTok mai suna Babiyana, ita ce ta 15 a cikin wannan jeri. Babiyana dai cikakken sunanta shine Hafsa Muhammad Waziri, kuma haifaffiyar jihar Yobe ce kamar da ta bayyana wa gidan jarida na Dala FM a lokacin da aka hira da ita wajen shekara ɗaya da rabi da suka wuce. Babiyana fitacciyar TikTok ce wanda a shekarun baya ta shahara, sannan kuma ta yi fice ƙwarai da gaske, musamman hawa waƙoƙi da irin rawan da matan TikTok suke yi. Sai dai a yanzu ta fi karkata ga nemo labarai, inda take zuwa take ba da labaran a shafinta na TikTok, inda wannan dalilin ne yasa ake mata laƙabi da Queen of Update. To a wannan shekarar da muke ciki, sanadiyar cewa an kulle mata account saboda wasu matsaloli da suka samu da TikTok. A yanzu followers ɗin Babiyana sun kasance followers 43,100, inda take da liking 208,600. Sannan kuma tana bin mutane, ko mace tana follow ɗin mutum 695, inda wannan shine ba ta dama zuwa na 15 a cikin wannan jeri da muke da shi. Shahararriyar 'yar TikTok ta 14 da muke da ita ita ce Sodili, ko in ce Sodelli. Sodili ita ma shahararriya kuma fitacce 'yar TikTok ce wadda tabbas ita ma ta yi tashe musamman a shekarun baya, kamar shekara ɗaya da rabi zuwa shekara 2 da suka gabata. Inda ita ma ta shahara ne ta hanyar rawa da kuma waƙe-waƙe a TikTok ɗin, kamar yadda matan TikTok ɗin aka san su sun yi shura da kuma fice ta wannan fanni. Da wannan jeri da muke da ita, ita ce ta 14, inda ita ma shafin nata na TikTok take da mabiya mutum 355,000 da kuma a 300. Sannan tana da liking sama da mutum miliyan 3 da kuma 600,000, wato liking kenan, inda kuma take following ɗin mutum 212. Sai jaruma ta 13 mai suna Jamila Chocolate. Jamila Chocolate ita ma shahararre TikTok ce wadda ita sai dai za a ce bata jima da fara TikTok ɗin ba, amma tabbas ta shahara, kuma yanzu kusan duk wanda ya buɗe sabon, wato duk wanda ya buɗe sabon TikTok kenan, wato a ranar zai iya fara ganin bidiyoyinta, inda tabbas ita ma tana tashi kuma ta shahara kuma ta ɗaukaka a dandalin na TikTok. Ita ma Jamila Chocolate tana da mabiya sama da mutum 503,000, inda take da liking miliyan 2.600, sannan take following ɗin mutum 43 kacal. Sai ta 12 mai suna Fatima Hussein. Fatima Hussein ita ma shahararriyar TikTok ce kuma shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood wadda ta yi shura da kuma fice ta hanyar wani shiri da ake mai dogon zango mai suna na Ladidi. Sannan yanzu za ta kuma samun ƙarin ɗaukaka ta hanyar fitowa take a cikin shirin Labari Na, inda kamar yadda kowa ya sani Labari Na ya ƙare, inda an juya wani sabon labarin, to ta fi so ne a matsayin Maryam, wanda ga duk masu kallon labarin na sun cewa sun shaida ta. To ita ce ta 12 da muke da ita a cikin wannan jeri, inda ita ma take da mabiya mutum 441,900, inda take da liking sama da miliyan 2, sannan kuma take follow ɗin mutum 121. Sai ta 11 da muke da ita a wannan jeri ita ce Maryam Haidar. Maryam Haidar ita ma fitacce 'yar TikTok ce mazauniyar ƙasar Ingila, ko kuma in ce United Kingdom, inda take zaune a birnin London take karatu, kuma 'yan Najeriya ce wadda ta yi shura kuma fice ta hanyar ziga maza da kuma ziga mata a shafin na TikTok game da al'amuran da suka shafi soyayya. Ga duk masu bibiyanta a shafin nata Na san sun san haka. Ita ma takan ɗan taɓa waƙoƙi, kuma ita ma tabbas ta ɗan jima tana ta'ammali da wannan manhaja ta TikTok, inda wannan dalilin ya sa ta samu ɗaukaka kuma ta fice, inda wannan shine dalilin da ya sa ta zo a na 11 a cikin wannan jeri da muke da shi, inda take da mabiya mutum 451.3, sannan kuma take da liking 4,900,000, sannan take follow ɗin mutum 30 kacal. Sai ta 10, wato Princess Mufida. Princess Mufida ne cikakken sunanta shine Aisha Sale, kuma ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma fitacciyar mawaƙiya ta ɓangaren gambara, wato Hausa hip hop kenan. Princess Mufida ita sannan kuma ta shahara a ɓangaren wani shiri da ake mai dogon zango mai suna Kwana 90, inda tabbas ita ma tana bidiyoyi masu faɗakarwa, ko kuma in ce tana bidiyoyi da suke nishaɗantarwa, inda yasa ta samu mabiya sosai a manhajar TikTok, inda take da mabiya mutum 558.6, sannan take da liking 2,900,000, sannan take following ɗin, ko kuma in ce take bin mutum 10, inda wannan shine ba ta damar zuwa na 10 a cikin wannan jeri da muke da shi, a inda ta samu damar zuwa na 10. Sai ta tara, wato Aisha Aliyu, wadda aka fi saninta da Aishat Aliyu. Aishat Aliyu dai ita ma fitacciyar jaruma ce a TikTok wadda ta daɗe tana ta'ammali ko kuma ce tana nishaɗantar da mutane a wannan manhaja ta TikTok. Inda a yanzu babu zato babu tsammani lokaci ɗaya aka ga ta sauya akala, inda aka ga ta koma waƙar hip hop ita ma. Inda duk wani challenge da ake yi na waƙoƙi za ka tsinkayi waƙoƙinta a ciki. To ita ma tana tarin mabiya mutum 533.4, sannan da kuma liking 5,400,000, sai kuma take follow ɗin mutum 905, inda wannan shine ba ta damar zuwa na tara a cikin wannan jeri da muke da shi. Sai ta takwas da muke da ita a cikin wannan jeri, ta takwas da muke da ita ita ce Minal Ahmad, wadda aka fi sani da Minaluwa. Minaluwa ne, ko kuma in ce Minal Ahmad, ita ma shahararriyar TikTok ce wadda ita ma ta shafa shekaru da dama kamar 2 ko 3 tana ta'ammali da wannan manhaja ta TikTok. Ita ma ta shahara ne a ɓangaren hawa waƙoƙi, sannan ta kuma samun ƙarin shahara ta lokacin da suka fara bidiyoyi da shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Ali Nuruddin, wanda ake wa laƙabi da Bado, inda suke bidiyo tare. Inda ita ma tana da mabiya mutum 584.5, sannan take da wato liking 7,400,000, sannan take following ɗin, ko kuma ce take bin mutum 1,726, inda wannan shine ba ta dama zuwa na takwas a cikin wannan jeri da muke da shi. Ta bakwai da muke da ita ita ce QT Tiha, ko kuma in ce QT Taiha. QT Taiha. Cikakken sunanta dai shine Fatiha Sharif Aminu, wadda aka fi sani da QT Tiha, sannan ita ma ta shahara ne a ɓangaren hawa waƙoƙi da kuma raye-raye a shafin na TikTok kamar yadda ire-irensu duka suka saba. Ita ma ta shafe shekaru da dama a wannan manhaja ta TikTok, inda wani dalilin ne ya sa ta tara mabiya mutum 905.3, inda take da liking 10,400,000. Haka zalika take bi, ko kuma ce take following mutum 1,201, inda wannan shine ba ta damar zuwa na bakwai a wannan jeri da muke da shi. Sai ta shida da muke da ita a cikin wannan jeri ita ce Samha M Inuwa. Samha M Inuwa ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma jarumar TikTok, wadda ta yi shura ne a fitowa a fina-finan Hausa, inda wannan ne ba ta dama ta fara TikTok, inda a nan ɗin ma ba a bata baya ba, ta samu ɗaukaka, sannan kuma ta shigo da zafin ta wannan manhajar TikTok, inda ta samu ɗaukaka ita ma ta hanyar hawa waƙoƙi, tallace-tallace, surutai da suke na faɗakarwa, wasu na wa'azantarwa, wasu na ilmantarwa, wasu na ban dariya, wasu ma na rashin kan gado duka dai, inda ta samu mabiya a shafinta na TikTok mutum 713.2, inda take da liking miliyan 2, miliyan 6 da dubu ɗari huɗu, sai take bin mutum 171. Inda wannan shine ba ta damar zuwa na shida a cikin wannan jeri da muke da shi. Sai ta biyar, wato Nafisa Ishaq, wadda ake wa laƙabi da Nafisa Wane Yaro.
Nafisa Ishaq ita ma fitacciyar jaruma ce da ta shahara ta hanyar bidiyoyi da kuma fitowa a cikin fina-finan Hausa. Inda ta fito a cikin shiri mai farin jini mai dogon zango, wato Izzar So. Sannan haka kuma ta shahara ta hanyar yin bidiyoyi da maza matasa 'yan TikTok wanda suke comedy domin su ba mutane dariya, inda suke haɗin gwiwa domin bidiyon nasu su fi tafiya yadda ya kamata. Inda ita ma tana da mabiya mutum 708,000.9, sai kuma liking 4,600,000, sai kuma wanda take bi mutum 63, inda wannan shine ba ta dama zuwa na biyar a cikin wannan jeri da muke da su. Ta huɗu ko ba kowace bace illa Khadija Mai Numfashi. Khadija Mai Numfashi ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, sannan kuma da ta yi shura da kuma fice ta hanyar raye-raye da kuma rawa da kuma waƙoƙi a shafin na TikTok. Sannan ta kasance shahararriyar 'yan rawa a ɓangaren fina-finan Hausa, ko kuma ce a ɓangaren waƙoƙin Hausa, inda take yin rawa a wato waƙoƙin Hausa ne, ta yi waƙoƙi da dama da mawaƙa da kuma jarumai a masana'antar Kannywood. Ita ma ta samu ɗaukaka a dandalin TikTok inda take da mabiya mutum 968,700, sannan take da liking 12,100,000, sannan take bin mutum 149, inda wannan shine ba ta dama zuwa na huɗu a cikin wannan jeri da muke da shi. Ta uku ba kowace ba ce illa Saifan Mai Kyau, wadda aka fi santa da Saifan Mai Kyau a shafinta na wato TikTok. Ita ma fitaccen jaruma ce a manhajar TikTok ɗin wadda take wa'azantarwa wani lokacin, sannan ita ma takan ɗan taɓa kasuwanci a dandalin nata na TikTok. Ta yi shura da kuma fice ta hanyar jan hankalin matasa da kuma 'yan mata, musamman masu ta'ammali da shafin TikTok, ko kuma in ce matasa dai a yanzu. Inda ita ma take da mabiya mutum 541,300, take da liking a wato 6,200,000, sannan take following mutum 27 kacal. Inda wannan shine ba ta dama zuwa na uku a cikin wannan jeri da muke da shi. Ta biyu ko ba kowace ba ce illa Bilkisu Isa, wadda aka sani da Bilkisu Beli, ko kuma in ce Bilkisu Obeli. Ita ma shahararriyar TikTok ce wadda ta shahara wajen hawa waƙoƙi, comedy, kai da kusan abubuwa ma tana taɓawa a wato shafin nata na TikTok da kasuwanci da dai sauransu. Inda ita ce ta biyu a wannan jeri da muke da shi, da take da mabiya mutum 1,100,000, sannan take da liking miliyan 10 cif cif, sannan take following mutum 124, inda wannan shine ba ta damar zuwa ta biyu a cikin jerin matan da muke da su na TikTok wanda suka fi shahara. Sai jaruma ta ɗaya wadda na san kusan kowa ya santa, wato ita ce Murja Ibrahim Kunya, wadda aka sani da Murja ko kuma Yaga Men ko Cin Kai ko dai wasu sunaye daban da ake kiranta da shi. Ta shahara ƙwarai da gaske a shafin TikTok, inda akwai account ɗinta na shekarun baya, ko kuma in ce na watannin baya, inda TikTok suka rufe mata, inda wannan account ɗin yana da mabiya miliyan 2. To amma yanzu ta buɗe wani account ɗin wanda yake da mabiya mutum 1,400,000, sannan take da like miliyan 26,200,000, sannan take following mutum 20 kacal, inda wannan shine ba ta dama zuwa na ɗaya a kaf matan Hausa da suka fi shahara a ɓangaren TikTok, ko kuma ce matan Hausa TikTok, ta fi kowace jaruma shahara da kuma samun mabiya a wannan ɓangare. To ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section ko kuma jarumar da kuke gani ita tafi shahara. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam, a cigaba da kasancewa da mu a kowane lokaci kuma a koda yaushe.